Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake sarari akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan yammaci. A cikin labaran za a ji cewa shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayya ta ce sakacinsu ne ba da damar kafa ma'aikatar bogi a Najeriya. Rwanda ta yi watsi da shirin kwance ɗamarar 'yan tawayen FDLR da gwamnatin Congo ta sanar. An koma teburin tattaunawa tsakanin Amurka da Iran bayan share kwanaki ana barin wuta. Hukumar UEFA ta ce ƙasashen Turai ba za su sake shiga gasar kofin duniya ba matuƙar Infantino ya sayar da hannayen jarin FIFA. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayyar Najeriya Mrs. Didi Esther Walson Jack ta amince da sakaci da aiki, lamarin da ya kai ga samar da hukumar bogi a ƙasar ba tare da an gano akan lokaci ba. Yayin da take gabatar da jawabi gaban kwamitin karta kwana da majalisar wakilai ta kafa don bincike kan wannan hukuma, Mrs. Didi ta ce ba shakka an aikata kuskure na rashin sanya idanu yadda ya kamata. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana rahoto.
Tun bayan ɓillar labarin samuwar hukumar da gwamnati ta ce ta bogi ce, jama'ar Najeriya sun yi ta nuna shakku kan ingancin zargin. To sai dai a yanzu ƙwararru kan aikin gwamnati na ganin an tilastawa Mrs. Walter ɗaukar nauyin laifin ne don kaucewa jin kunya. Alhaji Hassan Sallau tsohon darakta ne a gwamnatin tarayya, kuma shi ma yana da makamancin wannan ra'ayi.
Wato ita baya ta da choice ne, ba ta taɓa shaming ɗin president ba. Saboda haka yanzu dole ita ta ɗau dama. A kowane irin badakala da aka samu, akwai dole scapegoat. To yanzu ita ta ɗau nauyin ne, amma really ba yanda za a yi ita ma ta ce saboda ita ma kafin a yakan an yi approaching ɗinta.
A cewar Alhaji Sallau, ko da Mrs. Walter ta ɗauki wannan alhaki, akwai sauran shugabannin hukumomi da ma'aikatu da ya kamata a kama tare da gurfanar da su, matsawar dai binciken na gaskiya ake son a yi.
Akwai budget office a ciki, akwai accountant general office. Ita nata fannin ɗaukar ma'aikata ne. Wa zai creating account da wayannan agency ɗin za a dinga tura mata kuɗi? Accountant general ne. Dole sai an bi su, duk suna da hannu a ciki. Ba yanda za a yi ba su hannu har a je a tura kuɗi a sa a budget, ba zai yi ba.
Abin jira a gani dai yanzu haka shine irin hanyoyin da gwamnati za ta bi wajen bankaɗo waɗanda suka yi sakacin da ya kai ga kafuwar hukumar ta bogi da kuma irin hukuncin da za a yanke musu. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
Dillalan mai a Najeriya na zargin hukumar kula da harkokin man fetur ta ƙasar NMDPRA da nuna son kai wajen baiwa kamfanoni lasisin shigar da mai ƙasar daga ƙetare, lamarin da ke haifar da matsalolin zargi da kuma rashin gaskata juna tsakanin ɓangarorin biyu. Ƙungiyoyin dillalan man fetur inda suka haɗar da DAPMAN da IPMAN da kuma MEMAN sun gabatar da wannan ƙorafi ne yayin wani taron tattaunawa da kwamitin majalisar wakilai mai kula da harkokin man fetur. Bashir Dan Malam, guda cikin shugabannin ƙungiyoyin dillalan a Najeriya, ya yi mana tsokaci a kai.
Akwai dokoki da aka yi na PIA ɗin nan wanda komai da komai yana ciki, wanda idan an bi waɗannan dokokin duk waɗannan maganganun ba za a kai ga wannan cece kucen da ake yi ba, wani ɗan mowa wani ɗan bora. Sabida haka ya kamata su bi ƙa'idojin da doka ta kafa su. Abin da ya sa muke ta waɗannan maganganun, in dai 'yan Najeriya ake so a yi wa aiki, ya kamata a bi dokan nan, domin dokan me ta ce? Akwai gurare da yawa da ta ba da dama ga duk ɗan ƙasa da ya cika ƙa'idoji ya shigo da mai daga ƙasashen waje. Akwai wanda ta ba da dama idan ka gina gidan mai ka cika ƙa'idojinka ka siyo wannan man ka sauke shi ka siyarwa da 'yan ƙasa. To a taƙaice kaman abubuwan ne ake ƙudundunewa, ba a so ko competition ne, ba a so 'yan ƙasa su samu sauƙi ko kuma meye, ni sai in kasa ganewa, ba daga gwamnatin ba, ba ga mu kanmu makitocin ba, da abubuwan sai ka ga ya dagule ka rasa ina za ka kama.
Bashir Dan Malam, guda cikin dillalan man fetur a Najeriya. Amurka ta sanar da shirin rufe ofisoshin jakadancinta da ke bayar da biza a Abuja da wasu wato biranen Afirka 24 daga ranar 1 ga watan Agusta mai kamawa. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce ɗaukar matakin na a wani ɓangare na ƙarfafa tsaron ƙasar da ya rage yawan kuɗaɗe da gwamnati ke kashewa tare da tabbatar da ɗorewar harkokin samun takardun. Baya ga Abuja, sauran ofisoshin da matakin zai shafa sun haɗa da Bamako Da Freetown da Niamey da N'Djamena da dai sauransu. Tsohon ministan kuɗi na Najeriya kuma Sardaunan Sokoto Alhaji Abubakar Alhaji ya rasu yau Alhamis yana da shekaru 88. Rahotanni daga iyalansa sun tabbatar da cewa dattijon ya riga mu gidan gaskiya a safiyar yau a wani asibiti da ke birnin tarayya Abuja bayan fama da rashin lafiya. Marigayin shine ke riƙe da babban mukamin sarautar Sardaunan Sokoto bayan rasuwarsa Ahmadu Bello a shekarar 1966. Al'umma a Kamaru na cikin jimamin rasuwar fitaccen malamin addinin musuluncin ƙasar Sheikh Muhammad Malik Faruk, babban limamin birnin Douala kuma shugaban majalisar limaman Kamaru, wanda aka yi jana'izar sa yau Alhamis. Marigayin ya sadaukar da rayuwarsa wajen hidimar addinin musulunci, yana kira zuwa ga zaman lafiya, haƙuri, haɗin kai da kuma zaman tare cikin lumana. Metar Hamza Muhammad lauya ne kuma makusanci ga malamin, ya bayyana yadda suka ji labarin.
Liman Muhammad Maliki da shi muka tashi a garin Duwara. Shi zamana kuma wato duk harkunansa ni yake gani. Duk abin da zai shawarta da zai yi kaza da zai yi kaza, shi ya kira ni mun zauna mun tattauna a kai. To a yau da asuba shi aka kira ni aka ce min Liman Maliki ya rasu.
A matsayin makusancinsa, ya kaji da sanarwar rasuwar malam?
Wato musulmai gabaki ɗaya sun yi rashi saboda wannan abu ya taɓa ɓaryan musulunci gabaki ɗaya a ƙasan Kamaru.
Da me za a iya tuna malam?
Malam, abin da za mu iya tunawa da shi na farko, kake hannu, wato mutum ne da a kowane lokaci bayarwa yake yi, duk abin da ya samu bayarwa yake yi, na farko kenan. Na biyu kuma ban taɓa ganin shi zu fiskansa a ɗaure ba, kullum a cikin fara. Ministan musulmai ɗungurun na Kamaru kan sun yi rashi.
Metar Hamza Muhammad a tattaunawarsa da Ahmad Abba. A Kamarun, mutuwar mutane uku sakamakon rikici cikin 'yan kwanakin nan a Bamenda da wasu yankuna makwabta ya sake fito da yadda har yanzu matsalar tsaro ke wanzuwa a babban birnin yankin mai amfani da harshen Turanci a arewa maso yammacin ƙasar. Ta'azzarar rikicin na da alaka da bazuwar makamai a yankin sakamakon rikice-rikice na fiye da shekaru 10 da aka gaza magancewa. Ƙungiyoyin fararen hula sun bayyana matuƙar damuwa game da matsalar tsaron da ta ci ta cinyewa, kuma sun shirya taro yau Alhamis domin tattaunawa kan matsalar. Babbar tashar samar da wutar lantarki a Ghana ta fuskanci matsalar da ta haifar da katsewar hasken lantarki a wurare da dama, lamarin da ya sa babban birnin ƙasar Accra da cibiyar kasuwanci ta Kumasi da kuma yawancin yankunan arewacin ƙasar suka tsinci kansu a cikin duhu. Muhammad Adam mai sharhi ne kan lamuran yau da kullum a Ghana ya yi mana tsokaci.
Gaskiya dai mun ga an ɗauke wuta, kuma da yawan mutane da muke hulɗa da su an ce an ɗauke wutan ne a faɗin ƙasa baki ɗaya. Ko da ke da gwamnati ta fito ta ce wata babban matsala ce ta faru, to amma ba a nan gizo yake saƙa ba. Bayan wannan ɗauke wutan da aka yanzu kuma muna fuskantar ɗauke-ɗauken wuta lokaci zuwa lokaci. To kuma wannan menene? Ya kamata gwamnati ne ta fito ta yi wa al'ummar ƙasa bayani abin da ke faruwa. In an ɗauke wuta, in ana ɗauke wuta, ya kamata a san cewa ga dalili, saboda ita wannan wutar kamar pay as you go ne, inda ka biya yanda za ka samu.
Malam Muhammad Adam daga Ghana. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Gwamnatin wato Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta ce mayaƙan wato 'yan tawayen FDLR da ke ikirarin 'yantar da Rwanda da 'yan kabilar Hutu suka kafa sun amince da wani shirin wato kwance musu ɗamara tare da wargatsa ƙungiyar, lamarin da tuni Rwanda ta suka. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Mai magana da yawun gwamnatin Congo Patrick Muyaya ya ce fahimtar juna da aka cimma tsakanin gwamnati da FDLR wanda zai kwance ɗamarar mayaƙan da ruguza sansanoninsu na ƙarƙashin yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma Washington na Amurka bara da nufin kawo ƙarshen rikicin gabashin Congo. Rwanda ta daɗe tana zargin makwabciyarta Congo da haɗin kai da mayaƙan na FDLR, cikinsu har da wasu da ke da alaka da waɗanda suka taka rawa a kisan ƙare dangi na Rwanda a shekarar 1994, yayin da Kinshasa kuwa ke zargin Kigali da goyon bayan 'yan tawayen M23. Ministan harkokin wajen Rwanda Olivier Nduhungirehe ya soki sabon matakin, yana mai cewa yarjejeniyar da aka minta da shi a Amurka ita rusa ƙungiyar ta buƙata, ba wai a tattauna da ita ba. Har yanzu dai ana ci gaba da samun tashe-tashen hankula a gabashin demokaradiyyar Congo Duk da yarjejeniyar zaman lafiyar da duka ɓangarorin suka sanya wa hannu.
Jagoran 'yan adawar Uganda Kizza Besigye ya yanke jiki ya faɗi jiya Laraba lokacin da ake gudanar da zaman shari'arsa, al'amarin da ya sanya magoya baya ɗiga ayar tambaya dangane da lafiyarsa. Mai ɗakin Sawini Byanyima ta wallafa a shafinta na X cewa mijin nata na cikin mawuyacin hali kuma yanzu haka yana samun kulawar likitoci a asibitin Kampala. Tun watan Nuwamban shekarar 2024 aka tsare Besigye da shi da mataimakinsa Obed Lutale bayan kama su a Kenya, inda ake tuhumar su da laifin cin amanar ƙasa. Mayaƙan Al-Shabab sun kashe wasu jami'an tsaron Kenya biyar lokacin da suke bakin aiki a kusa da iyakar Somaliya. Rundunar 'yan sandan Kenya da ta sanar da haka jiya Laraba ta ce harin ya faru ne a ranar Talata gabanin tashin wani bom da ya lalata motar jami'ai da aka kai ka zuwa yankin. Harin da Al-Shabab ta ɗauki alhakinsa na daga cikin mafiya muni da aka gani a 'yan kwanakin nan a yankin Mandera a wato arewa maso gabashin Kenya. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Amurka ta sanar da kammala zagayen ƙarshe na gagarumin farmakin da ta kaddamar a matsayin martani biyo bayan har-haren da Iran ta kai kan wasu sansanoninta da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da mahukuntan ƙasar Pakistan ke cewa ɓangarorin biyu na kan tattaunawa don rage zaman tankiya a tsakanin su. Nasir Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Sanarwar da ofishin babban kwamandan askarawan Amurka ya fitar a wannan Alhamis ta bayyana cewa dakarunsa sun kai farmakin ne a matsayin martani, a yayin da kamfanin dillancin labarun Iran ya tabbatar da cewa hare-haren sun shafi biranen Abadan, Shadegan, Arvand Kenar da kuma Ahvaz, duk a lardin Khuzestan. A jimilce dai Amurka ta ce cibiyoyin dakarun kare juyin juya halin ƙasar akalla 12 ne ta afkawa a cikin daren jiya, yayin da Iran ta tabbatar da mutuwar dakarunta uku da kuma raunata wasu da dama. Bayanan da aka tattara sun nuna cewa Iran ta mayar da martani ta hanyar harba makamai zuwa ƙasashen Kuwaiti da kuma Jordan a matsayinsu na waɗanda suka baiwa Amurka damar girke cibiyoyinsu na soji da take amfani da su wajen kai mata farmaki. A karon farko dai tun bayan barkewar wannan rikici, an ruwaito cewa jirgi marar matuki makare da makamai ya fada kan wata tashar jiragen ruwan ƙasar Masar, wata alama da ke nuni da yadda wannan rikici ke ƙara faɗaɗa. To sai dai a wata sanarwa da ta fitar a maraicen yau, ƙungiyar 'yan tawayen Huti da ke Yemen ta ce ba ta da hannu a harin da aka kai wa tashar jiragen ruwan ƙasar Masar.
Ma'aikatar lafiyar Gaza ta ce Isra'ila ta kai hari zirin wanda ya sanadin rayukan mutane huɗu a wani yanayi da masu shiga tsakani suka tattauna da shugabannin Hamas don aiwatar da shirin zaman lafiyar yankin da Amurka ta gabatar. Wani jami'in Hamas da kuma wani jami'in diplomasiya da ke da masaniya kan tattaunawar da ake yi a Cairo sun ce ana samun ci gaba sosai a zaman. Jami'in diplomasiyar ya ce ana ci gaba da tattaunawar kuma ana sa ran za ta haifar da ɗa mai ido don kawo ƙarshen rikicin da kuma lalata makaman da ke yawo a Gaza. Faransa da Spaniya da Girka na ci gaba da fama da mabambantan wutar daji a wani yanayi da ake fuskantar tsananin zafi a Turai, matsalar da tilasta kwashe dubun dubatar mutane daga mahallansu. Faransa ta kama wasu mutane biyu da take zargi da tayar da wuta da gangan daidai lokacin da jami'an agaji ke ƙoƙarin kashe gagarumar wuta a kusa da birnin Bordeaux, yayin da a Spain ke fama da wutar wato wuta a lardin Castellon na gabashin ƙasar. Girka kuma na fama da mabambantan wuta guda biyu wadda ta yi ajalin wasu jami'an kashe gobara uku tare da tilastawa masu yawon buɗe ido da 'yan ƙasar ƙauracewa yankunan tsibirin Crete. A yayin da aka dukufa wajen tseratar da rayukan dubban mutane a Japan lokacin da girgizar ƙasa ta afkawa kudancin ƙasar, a gefe guda an yi nasarar ceto wasu kyanwoyi fiye da 20 da suka makale a wani makeken rukunin gine-ginen kasuwanci wanda gobara ta tashi cikinsa a sakamakon aukuwar girgizar ƙasar ta Japan. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Kohaku da Momo da Tango da kuma Shandi, 'yar asalin ƙasar Norway mai yalolan gashi son kowa ƙin wanda ya rasa, na daga cikin kyanwoyi guda 25 da girgizar ƙasar Japan mai ƙarfin maki 7.1 ta ritsa da su a ranar Talatar ta gabata. Jami'an da ke kula da rukunin manyan shagunan sun ce bayan girgizar ƙasar ta tilasta wa mutane tserewa, jim kaɗan aka sake komawa a ƙoƙarin ceto waɗannan kyanwoyi, amma sai aka yi rashin sa'a mummunar gobara ta tashi bayan fashewar da ake zargin tukwanen iskar gas sun yi, lamarin da ya sake tilastawa jama'a cika rigunansu da iska, aka bar su Shandi da Momo cikin halin kakanikayi. To amma da yake suna da sauran shan ruwa a gaba, jiya Laraba jami'an kwana-kwana da 'yan sanda har ma da manajan kasuwar suka sake shiga ɓangaren da kyawawan kyanwoyin suke.
Aka kuma samu nasarar ceto su ba tare da ɗayansu ya samu koda ƙwarzane ba. Nan da nan kuwa labarin aikin ceton ya karaɗa gari. Kuma tsananin farin cikin da dubun dubatar mutane suka yi ya sa kusan mutane miliyan 8 bibiyar labarin kyanwoyin.
Hukumar binciken laifuka ta India ta gurfanar da wasu mutane 13 kan zargin hannu a fitar da takardun tambayoyin jarabawar shiga kwalejin ilimin likitanci ta ƙasar.